To 'yan uwa, ga wannan aiki, aiki ne wanda yake in har mutum yana neman wani muƙami babba, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, a'a sarki ne, mai gari ne, duk dai wani abin da ya shafi wani muƙami ne, in dai kana nema wajen Allah, to za a shiga wannan aiki na Alƙur'ani. Za a samu mutum guda bakwai, mutum bakwai da su ake aikin daidai insha Allahu. Za a siya musu fararen kaya. In aka siya musu fararen kaya kamar irin jallabiyan nan farare irin na Saudiya wanda yake zuwa da riga da wando, kuma dukansu za a sama musu rawani. In aka sama musu rawani, to shikenan. Za a samu farin yadi a siya, inda za a zo a yi aikin za a shimfiɗa wannan yadin, sai a samu ƙur'anai guda uku sabbi. In aka fanso su, ƙur'anan nan uku duka za a haɗa su ne waje ɗaya a yamutsa su. Eh, haɗa su waje ɗaya za a yi a gauraya su su haɗu. To mutum ukun nan, mutum guda bakwai ɗin nan, to kowa sai a ɗiba a bashi, kowa a ɗiba a bashi, kawai a ci gaba da karantawa. Eh, kawai karanta za a ci gaba da yi. Ana karanta, ana karanta duka har a karance shi gaba ɗaya haka a birkice duka a cakuɗe ɗin nan haka ake so duka a karanta, a karanta ƙur'anin nan. To in aka gama karantawa, to kuma dama an tanadi farin rago tas, amma ana so a samu rago mai girma babba fari tas. Ba a so a ga wani ja a jikin shi ko wani kala-kala haka, ya zama na fari ne tas. Ana gama aikin nan sai a zo a yanka wannan ragon. In aka yanka shi, naman sai a yi sadaka da shi. To cikin yardar Allah, duk buƙatan da aka sa a gaba aka yi wannan aikin, cikin yardan Allah za a samu biyan buƙata yadda ya kamata. 'Yan uwa, mutum bakwai za a samu, kuma lokacin da za a yi aikin kowa da fararen kaya za a yi aiki. Eh, kuma rawani ma fari insha Allah. Gidan da aka ce iskokanai sun hana halitta zama a cikin gidan, za a samu tumfafiya, ganyen tumfafiya za a samu a je a turara a cikin gidan. Eh, to duk iskan da yake cikin gidan ko wani mugun abu za su bar wannan gida cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala.